To wani abun muke irin na gardawa nan gigarin de fadara so deskila, ni na san me a nan gurin. Shi yasa wata rana, ina jin ko satin da ya wuce ne, na ji a Abuja ne wata lacca, sai ne bayani akan yadda gardawa suke yin harji da gigari. Koyo wani sai da ya kira ni a waya ya ce, "Malam, ka ce wai khalidina fiha abada 11 ce, amma kuma baka lissafa mana inda suke ba. Kakab Qur'an in ka je khalidina fiha abada 11 ce, ba inda zaka samu wannan sai gurin gardawa." Shi sa 'yan makaranta allo gardawa su suka fi kowa tilawan Qur'ani, su suka fi kowa sanin sirrin tilawa alqur'ani. In kana son tilawa ka te kwari, kai mu'amala da su, saboda su Qur'anin suke yi da gaske. Yadda zai karanta ma suratu Fatihatul Kitab, haka zai karanta ma suratul An'am, duk wahalarta. Kalan suratul An'am akwai wahala, amma da akwai wani izu suke ce mai wai wala wannan na wala wan daɗi wala wan wuya wala wan yaro bai san ki ba, sai ka shiga. Muna gane ha? Yadda zai karanta ma Fatiha, haka zai karanta suratul Nahli, saboda da gaske suke yi. Muna gane ha? Saboda wannan bawan Allah da ya mun tambaya, in kana so gane cewa khalidina fiha abada 11 ce, guda uku suna cikin suratul Nisa'i, guda uku suna cikin suratul Nisa. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا. Wannan shine na farko ko? Sai walladina amanu wa amilu salihati sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada, nan kuma wa'adallahi haqqan. Na uku a cikin suratul Nisa shine innal ladina kafaru wa zalamu lam yakunillahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum tariqa illa tariqa jahannama khalidina fiha abada. Ka guda uku. To sai suratul Ma'ida, can ƙarshen suratul Ma'ida, qala Allahu hada yawmu yanfa'u as-sadiqina sidquhum lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada radiyallahu anhum wa radu an dhalika al-fawz al-azim. To daga suratul Ma'ida kaga guda huɗu. To ba inda zaka samu sai ka je suratul Tauba, zaka samu guda biyu. Akwai can da ya ce yubashshiruhum rabbuhum bi rahmatin minhu wa ridwanin wa jannatin lahum fiha na'imun muqim, sai ya ce khalidina fiha abada inna Allaha indahu ajrun azim. Sai wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wal ladina tabauhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu an wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar. Duk qurra haka suka karanta tajri tahtaha al-anhar, banda Ibnu Kathir, shi ya karanta tajri min tahtiha al-anhar. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Kaga ga huɗu ko ga biyu, nawa kenan? Sai inna Allaha la'ana al-kafirina wa a'adda lahum sa'ira khalidina fiha abadan la yajiduna waliyan wala nasira. Nawa? Nawa? Bakwai ne ko? Nisa'i guda uku, Ma'ida guda ɗaya, nawa? Hudu, Tauba biyu, nawa? Shida, sai wannan guda bakwai. To daga nan in ka tashi ba inda za ka samu, na ce dama 11 ko? Sai ka je Suratul Tagabun. Yawma yajma'ukum li yawmil jam'i dhalika yawmut taghabun wa man yu'min billahi wa ya'mal salihan yukaffir anhu sayyi'ati wa yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada. Ba guda takwas ba? To sai suratul Talaq, shi kuma wa man yu'min billahi wa ya'mal salihan ba yukaffir a nan, sai dai yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada. Sai wa man ya'si Allah wa rasulahu fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha abada. Sai innal ladina amanu wa amilu salihati ulaika hum khairul bariya jazaohum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada. Su 11, su 11. To waɗannan gardawan da kake gani, karkare na su. Ba yadda za a yi mutum ya samu Ƙur'ani ya zama renanne. Da renanne ne da Allah bai ba shi Ƙur'ani ba. Ban taɓa ganin mutanen da suke karanta ko ina a Ƙur'ani kamar Fatiha ba irinsu, ban taɓa gani ba. Kuma za a ga duk koyar Ƙur'ani a hankali suna bi, dan zai wahala ka samu gardi ƙazami, saboda Ƙur'ani yana kira zuwa ga tsafta. Zai wahala ka samu gardi in dai yana da hali baya cin abinci mai daɗi, akwai cin daɗi. Saboda sun ce wai Allah ma in zai ci a ci abinci mai daɗi yake cewa ce wai falli yanzur ayyuha aska ta'ama. Muna gane ha? Ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati aka ce kuma ta ce ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Suna da loga da yawa. Yanzu kaga su suna da wani abu aya 5 sai ka sun ce kumsa ko? In ka sun ce kumsa to aya 5 kenan. Daga 1 2 3 4 in ta zo 5 kumsa, in aka je 6 7 8 9 10, ta 10 sunanta kuri, in an ƙara 11 12 13 14 15 kumsa. An gane? 16 17 18 19 20 kuri. Isa za ka ji wani in yana cikin kila sai ka ji ce kum kum to ya zo kumsa kenan, ko ka ji ya ce kurkur to ya zo kuri kenan. Shi sa za ka sai su ce ma yanzu izin da ya fara a bayan kumsa izu guda 6 ne. Sai su ce ma Allahu li wa ma wala ilaihi muqtadir. Eh mana izu ne guda 6 ya fara a bayan kumsa. Allahu li wa ma wala ilaihi muqtadir. Wai Allahu la ilaha illa huwa la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba. Bayan izin Allahu la ilaha illa huwa, kaga Allahu li lil ladina ahsanul husna wa ziyada, shine Allahu li wa ma din shine wa ma min dabbatin fil ard illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Allahu li wa ma wala tujadilu ahlal kitab illa billati hiya ahsan. Sai ilaihi muqtadir, ilaihi yuraddu ilmu sa'a. Daga nan sai innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadirin Rahman allama alquran. Wannan su ne Allahu li wa ma wala ilaihi muqtadir. Duk da dai ba har jin maka zo yi ba, amma gaddi zai ce ma hunalika a Qur'ani guda 9 ce. Wannan kuma assignment ne sai ka je ka duba. Muna gane suna da baiwa, suna da baiwa.